Alhamdulillahi, ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ɗariƙa ce wanda ta ginu akan ilimi. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a cikin Ruhul Adab, littafin da Shehu Ibrahim ya rubuta wannan littafin mafi karanci an ce yana shekara 10, wani kuma aka ce yana shekara 20 da wani abu Shehu Ibrahim ya rubuta wannan. Abinda Maulanmu Shehu Ibrahim yake faɗa cikin wannan littafi yana cewa tariqu mahdil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙan mu ɗariƙa ce ta tsantsan falala da neman yardan Allah. Ɗariƙan mu ussisa bis sunnati, an kafa ta ne akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wal furqani, an karanta ta ne akan koyarwan alqur'ani. To ƴan uwa, abubuwa da yawa shi gaskiya idan ya zo an ce ɗaci ne gare shi, to dole ka faɗa. Abubuwa da yawa wanda suke faruwa wanda mu mun sani gangan sharri ta fi zaƙi akan gangan alkhairi. Duk lokacin da alkhairi ya aka buga shi, to zai yi wahala ka ji jama'a suna yaɗa shi, in ma ko dan hassada ko dan wani abu. Amma in sharri aka buga, to gangansa insha Allah bugawa ɗaya sai ka ji duk ƙasa duk gari ya amsa. To akwai abubuwan da suke faruwa a cikin ɗariƙa waɗanda waɗannan abubuwan idan ba mu matasa mun tashi mun gyara su ba, mun dubi irin waɗannan matsaloli, mun ɗora hannunmu akan ciwon, to babu yanda za a yi waɗannan abubuwan su gyara kansu, sai dai su ƙara rikidewa. Kowa yau ya sani irin halin ɗariƙa, yanda ɗariƙa ta shiga cikin wani irin hali ta hanyar waɗansu wawaye matasa wanda ba su san me suke yi ba, ba su da alaƙa da ɗariƙa ta kusa ko ta nesa. Sheɗan ɗinsu ya raya musu ba za su iya rayuwa ba ba tare da sun saba wa Allah ba. Su kuma suna jin kunyar su nuna wa jama'a sun fito suna saban Allah ƙarara, sai suke neman ta ina za su ba wa saban su mafaka, sai suke fakewa da ɗariƙan Maulan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wa khasatan sai su fake da faidan Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu anhu. Sai su fake a cikin faida, sai kaga kamar yadda Shehu Ladi ya faɗa, suna kiran kansu ‘yan haƙiƙa ko suna kiran kansu ma'arifa. Ɗariƙa kayan mu ce mun santa, haƙiƙa gaskiya ce, amma kuma ba haƙiƙa irin ta waɗannan zindiƙai fasikai waɗanda suke danganta kansu da Shehu Ibrahim, amma sun ɗauki almakashi na keta dukkan wata alfarma, riga alfarma da Allah ya sa ya ce kar a keta shi. Sun ɗauki duk wani guri wato jallayi da Allah ya ce kar a ƙetare su, sun ɗauka sai ma sun shiga ciki sannan za su yi abin da suka yi. To ɗariƙa ba haka ba ne. Ɗariƙa bai koyar da fasikanci ba, bai koyar da abubuwa ba. Akwai abubuwa da suke faruwa waɗanda waɗannan abubuwa hakikatan dole ne a faɗe su, domin ciwo in baka faɗe shi ba ba za a san shi ba, ballantana a yi maganinsa. Za ka je misali ku ga abubuwan da suke faruwa kaman a wajen a ce zikiri, wanda da ni na jima yanzu ban gan shi ba, a ce zikiri na mata, ko a je wajen wani ƙauye za a yi zikiri, ka ga mata sun fito suna zikiri suna buga kaza. Na hadara ce tana da kyau, amma ba da sharaɗin a haɗu maza da mata ba, wannan iskanci ne. Ko a je wajen maulidi, idan ana yi kaga an haɗu maza da mata, wannan ma bai kamata ba. Wannan ba koyarwan Shehu Tijjani ba ne, ba koyarwan Shehu Ibrahim ba ne, ba koyarwan shehunanmu ba ne radiyallahu anhum gaba ɗaya. Sannan ko kuma ka ga mutum cewan ya ɗauki abin da sulukin jazabarsa ta fi sulukinsa yawa, jazabarka tafi sulukinka yawa, wannan ma wata babban matsala ce. Ya jazaba za ta fi suluki yawa? Misal ne zaka ga an samu ana yaban annabi ana kaza kullun da carbiya nan sa, zaka ga kullun ana yaba ana, amma an zo wajen sallah, wajen karatun Qur'ani, wajen wani abu, sai kaga kawai mutum ya ja baya. Wannan zama shiririta. Ka sani wannan ba a ɗariƙa kake, ba ɗariƙa kake wa aiki ba, kana yin shiriritanka ne kawai. Da haka dole ya zamana mutum ya zamanto al'amuransa akwai indibati. Shehu Ibrahim ya ce mutane biyu baya tare da su, a samu majizubi da ya narke cikin jazaba gaba ɗaya, to Shehu Ibrahim ya ce ban tare da wannan. Ko a samu mutum mai suluki ya tafi a cikin suluki gaba ɗaya, bai san wani jazaba ba, bai da wani ɗanɗano na zauki na ma'arifa na sanin Allah, Shehu Ibrahim ya ce wannan mutumin ma bani tare da shi. Mutumin da Shehu Ibrahim yake tare da shi shine ya zamanto saliki jazibi. Ma'ana saliki jazibi, duk lokacin da hadara ta fizige ka, to hadarar Allah tana da yawa, so sai ka nemi wanda zai shiryar da kai, ce maka to ga maslaki wanda zai same ka, ya nuna ma inda za ka yi suluki, sai ka samu shehi murshidi wanda yake cikakke. Da haka yan uwa, hanyar da za a guje wa wannan shine hanyar a nemi ilimi, a nemi ilimi, amma ba ma'arifa irin ta ƙarya ba. Kamar yadda aka samu akwai wani an ce ya je ya yi jazaba, an yi zikiri ya faɗi, da na ji shi a bakin Khalifa Shehu Muhammad Al-Amin, Yana magana an ce yayi zikiri ya faɗi ya ja jazaba, ana zakiri zakiri, sai aka ɗaga shi kaman fankan nan haka, sai aka ɗaga shi saura ya ce jama'a fanka fanka fanka. So kun ga wannan jazabar tasa akwai saura, akwai saura gaskiya, hakikatan akwai saura. Ya wanda ya jazaba zai san akwai fanka. Kaga in an yi jazaba fa so ake ka daina ganin kanka gaba ɗaya, ka daina ganin kanka. To amma kuma ka zo kaga fanka, kaga akwai sauran al'amura. Su da Allah jama'a, lalle ya kamata mu nemi ilimi, ɗariƙa a nemi ilimin sa, a nemi ilimin addini. In za ku iya tunawa Maulan Musho Tijjani radiyallahu anhu, Shehu Tijjani in za ku bi tarihinsa gaba ɗaya za ku ji an ce muku Shehu Tijjani ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7. Haka ne ko? Shehu Tijjani aka ce wata ruwa ta ce yana ɗan shekara 20, wata ruwa ta ce yana ɗan shekara 27. Aka ce Shehu Tijjani sai da ko 25 sai da ya haɗa dukkan ilimai na shari'a. Dukkan wani ilimi da ka sani, tauhidi ne, fiqhu ne, hadisi ne, usulul fiqh ne, mustalahul hadisi ne, duk wani ilimi da ka sani, Arabiya ce, lugha, komai da komai Shehu Tijjani yana wudin waɗannan shekarun bai kai shekara 30 ba Shehu Tijjani ya haɗa dukkan wani ilimi. Sannan yana ɗan shekara 7 ya haddace Qur'ani. Yau kai kuma da sunan kana bin ɗariƙarsa, in an zo an ba wa mutum baki, in yan mare su ba waihi, in ya jama wani irin baki sai ka je ka ɗora hannu a kai, ka rasa me dalili, kuma yana jin wai yana da awan yana bin ɗariƙa Shehu Tijjani. Wannan da gyara. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu kuma ya ishe ku tahaddi abubuwan da muka yi kwanan nan kwanaki, karatuttukan da muka yi, wasu da suka nuna Shehu Ibrahim yatsa suka ce Shehu Ibrahim bai isa ba, wasu na neman su tsunguri Shehu Ibrahim a Arabiya, muka ce nuna yatsan mu karya, kuma mun karya. Har yau ya kasa miƙar da yatsan ya nuna kuskuren Shehu Ibrahim a Arabiya. To in an zo ana batun ilimi, Shehu Ibrahim an zo ka gane Shehu Ibrahim ba in ma'a ba ne, ba tsiran ƙarshen tsinke ba ne Shehu Ibrahim. Su ne waɗanda suke gaban wuta, wanda suka kwashi ilimin annabi yanda ya kamata. So kai ma ya kamata ka zamanto haka, alal aƙalli wai an ce a ka yi koyi da manyan mutane ko fatashabbahu menene in lam takunu mislahum inna tashabbaha bil kirami falahu. Ka yi koyi da manyan mutane ko da ba za ka zamanto irinsu ba, domin koyi da manyan mutane rabo ne. A cikin koyin ma a nan ake samun dukkan alkhairi. A cikin koyi a nan ake samun dukkan alkhairi. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Koyi a nan dukkan wani alkhairi yake. Da haka mu tsaya a gurin da Maulan mu Shehu Ibrahim ya tsayar da mu, kuma shari'a Annabi Muhammadu ta tsayar da mu, Maulan Shehu Tijjani ya tsaya, Shehu Ibrahim ya tsaya. Ya ishe mu ishara kwanan nan wannan da hakika da ake maganansa ana ta cewa mai suna Taka Lafiya da sauransu, ya fito ya yi kaset, shi kansa ya ga abubuwan da ake yi, ya ga hoton wani ɗan hakika da ya ga hakikarsa ta fi hakikarsa girma, shi ma ya ga ɗan hakikan, ashe akwai ɗan hakikan hakika. Ni ban yadda da wannan ba. Sai muka ce to alhamdulillah, duk da mun san cewa in kana jin waƙoƙinsa, yana buɗe waƙoƙinsa, zaka ji akwai shaiɗananci a ciki, akwai shaiɗana, hunaka ra'ihatun min at-tashaytun fi qasaidihi, akwai ɗan wani ƙanshin shaiɗanci a cikin kasidarsa. To ƴan uwa ya kamata kar ku zauna kawai kuna riƙe cirbi ana gaisuwa, Shehu ya amsa, ya amsa maka me? Ka je makaranta Alaji, ka je makaranta, ba abin da Shehu zai ansa maka, ka je makaranta. Shehu karatu yayi. Maulan Shehu Barar radiyallahu anhu an tambaye shi zaka ji yana magana, na zauna a gaban wane wane na yi karatu. Ga Shehu Malam Jaja mun je gaban shehi da shi, Maulan Shehu Tsaro Usman Bauchi. Tambayar da Shehu Malam Jaja ya fara mai, ya tambaye shi a ina kai karatu, shi ya fara lissafa mai, na yi karatu a wajen wani da wani da wani da wani, shi ya lissafa mai. Ashe kaga inda malaman mun nan sun yi kudirin cewa karatu ba zai fitar da su ba, da ba za su yi abin da suke yi ba, ko ba haka ba ne? So da haka ni ma kafin Maladi ya fara hura mun usur, barin sauri in karasa. So sa'an abu na biyu, yan uwa, kar a dinga wato fakewa bayan ilimi. Ka nemi ilimin shari'a, to akwai ilimin da kuma zamani ya zo mana da shi da dole sai an tafi da shi. Kar ka yadda ka zama to in ma shi kenan kai ka riko muktasar ɗinka, alarinka, ka zo kayi a masallaci, ana malam gobe ina za ka je? Zan je wallahi ni kan mu karatun wannan laira ishe mu kawai mu dan gyara na sallar mu kaza kaza. A malam, inda Allah yana son karaye a lahira ne karatun lahira, sai bakka a lahiran can kai karatun lahira. Amma tun da ya hankaɗo ka duniya, yana buƙatar lallai rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Dole sai ka nemi karatun duniya. Karatun duniyan nan kamar yadda Shehu Muhammad Nasir ya faɗa, a samu a karanta shi yadda ya kamata. Ba wani matsala ba ne ya jawo muka shiga cikin matsalar da muke fama da ita a ɗariƙa yanzu, musamman in ka cire ɗariƙan matsala ya haƙiƙa, duk wani ɓangare in ka je zaka samu ɗariƙa ita ce koma baya.
Zaka je kaga an je an yi taro, gwamnati ta kira taro, amma ana kiran taro, wannan taron za a yi shi akan zakka ko za a yi shi akan azumi, gwamnati ne ta shirya. Kawai sai kaga an turo wani muƙaddami ya zo da carbi da rawani. Aka nan kalla me ka ni zan buɗe addu'a ne, bismillah, fatiha, salatul fati, alhamdulillah, ba shi 100,000 ya sa aljihun sai tafi. Me haka? Can kuma sai kaga wani can ga wani wai Dakta wanda ya zamo profession akan zakka da dogon gemu ya zo. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani zakka ana yin kaza, da haka yana gama sai ce gwamnati ina kuɗin zakkanki. Ta wani gwamnati wancan bashi 100,000, wannan sai a bashi miliyan kaman 20 ko 30, sai sa aljihu ya tafi. To me ya jawo irin wannan? Dole ne mutanen mu ya zamana sun buɗe ido, sun waye. Duniya ba ta tafiya a haka. Ka zauna ka riƙe carbinka kankan, kar ka yi wasa da shi, kar ka yadda ka sake shi. Kamar yadda Shehu Nazifi yake cewa ko wasun habi kisin aw bi jaybin fala takun biha mu'linan fil unqi khawfan li shurati. Alaji, ka sa carbinka aljihu in ka je kuma bokon nan an ganka can, in an taba Arabiya, eh, an taba wajen zakka, gado, kaza, ka buge su, dama naka ne. Ana zuwa wajen, "Yes, I am understanding what you are saying, but," ka gane, ka canza yare. Haka ake yi. Amma in ya zama na kawai ka tsaya a guri ɗaya, kamar yadda Maulan Mushe yake faɗa ne, zai zama na baka da hannu biyu, hannu ɗaya kake da shi. Inda hannu ɗaya kake da shi, da hannu ɗaya zaka ci abinci, da hannu ɗaya zaka wanke ƙazanta, kaga ƙazanta ta shigo. Amma in hannunka biyu ne, wannan muhammadiyya ka, wannan bokonka, kaga da wannan kake cin abinci, da wannan kake wanke ƙazanta, kaga tsafta ta shigo. To don haka dole jama'an mu mu buɗe ido da Allah da Annabi, a yi karatu yadda ya kamata.